Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan sandan jihar Kaduna sun zargi 'yan Rufa'i da shirya taron siyasa ba bisa ka'ida ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta zargi tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i da shirya taron siyasa ba bisa ka'ida ba. Ta ce an yi rikici har da harba bindiga. Wata sanarwa da kakakin rundunar SP Mansur Hassan ya fitar ta ce ta kaddamar da bincike kan rikicin da 'yan dabar siyasa suka yi a garin Kaduna. Binciken farko ya nuna cewa taron ya jawo hatsaniya, inda har 'yan daba da 'yan jagaliyar siyasa suka gwabza, wadda kuma ya janyo jami'an tsaro da ke tare da tsohon gwamnan sun yi harbi da ya jawo tayar da hankali a jihar, inji sanarwar. Sai dai matasan jam'iyyar haɗaka ta ADC sun yi Allah wadai da rikicin, inda suka zargi jam'iyyar APC mai mulkin jihar da tura musu 'yan daba domin hana su gudanar da taron. A cewar rundunar 'yan sanda, domin gano gaskiyar lamarin mun bincika, kuma shugabannin jam'iyyar sun nesanta kansu daga taron, suka musanta ikirarin tsohon gwamnan da waɗanda suka shirya taron. Rufa'i na cikin jagororin siyasar Najeriya na ɓangaren adawa da suka dunkule a jam'iyyar haɗaka da ADC domin kalubalantar APC a babban zaɓen 2027. A wani rahoto kuma za ku ji daga jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun ce akalla mutane 13 ne suka mutu, sannan sama da 20 suka ɓace bayan wani kwale-kwale ɗauke da ɗimbin jama'a ya kife. Mazaunan jihar ta Zamfara sun bayyana cewa jama'a sun shiga jirgin ruwa ne domin tserewa wani harin da 'yan bindiga suka kai kan wasu al'umma. Jihar dai ta zama cibiyar tashin hankali wadda ƙungiyoyin 'yan bindiga ke hasadawa, sannan a ɗayan gefe sun janyo zubar da jini da kuma mutuwar mutane da dama a faɗin arewacin Najeriya. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta faɗa a watan Mayun cewa idan gwamnati ta gaza shawo kan wannan hare-hare da ake kaiwa, lamarin zai janyo mutuwar mutane, mutuwar dubban mutane da kuma gagarumin bala'i. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.